Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Darasin mu ne yau zan nuna maka yadda zaka goge history na kan Facebook ɗinka. Ma'ana ka yi abubuwa a cikin Facebook ɗinka sai kake so ka ɗan goggoge. To amma kafin na nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa. Nagode.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace, zan nuna muku yadda zaka yi clearing history ɗinka na Facebook saboda yana da matuƙar amfani. Bari ku gani dai. Abu na farko da zaka fara yi, abu na farko da za mu fara yi, sai ka zo sai ka shiga cikin application ɗinka na Facebook ɗin wannan kenan, sai ka zo sai ka danna akai. Idan ka danna akai, kun ga zai buɗe maka haka. Ga kanan, ga nan a cikin Facebook ɗina, kowa yana gani haka normal cikin Facebook ne. Sai ka zo sai ka danna a nan gurin. Kun ga nan gurin ga guri da aka ɗan yi layin nan guda uku, sai ka zo sai ka danna a ciki. Kana dannawa a ciki, kun ga me zai buɗe maka haka. Yana buɗe maka haka, sai ka yiwo ƙasa. Kana yiwo a ƙasa, ga wani guri da aka rubuta settings and privacy. Saboda mutane suna aiki da Facebook amma kwata-kwata ba su san wannan abun ba, kuma yana da matuƙar amfani goge shi. Ka gani, sai ka zo cikin settings sai ka danna a kai. Kana danna zai buɗe maka haka. Sai ka zo nan gurin, ga wani guri da aka rubuta settings again a ƙasan nan gurin, sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, kun gani, sai ka yi haka. Ka yana buɗe maka haka, sai ka yi ƙasa a hankali, kai ƙasa, kai ƙasa, kai ƙasa. Kuna gani? Kai ƙasa, kai ƙasa. Gashi nan dai ina yin ƙasa, kuna gani? Ok, na wuce shi, na wuce, bari in dawo. Yauwa, nan kenan, off Facebook activity. Kun gani, aka ce view or clear activity from businesses and organization you visit. Akwai guraren da kake shiga a yanar gizo, misali za su ce maka wani lokacin kai connecting ɗinsa da Facebook, ka yi waye, ka yi waye, ko kuma ka ziyarci wani site, ka sun tambaya me Facebook account ɗinka waye dai, duk ka je ka sassaka ko wani abu. To kun ga idan baka zo ka yi clearing ba, yana nuna suna da wani ɗan bayanai a kanka ko wani abu haka. To yanzu misali dai bari ku gani, sai ka zo sai ka danna akan nan clear off Facebook activity ɗin, sai ka danna akai. Kana dannawa akai, yauwa, kun gani aka ce ku karanta daga nan gurin. Kun gani aka ce your off Facebook activity includes information that businesses and organizations share with us about your interaction with them, such as visiting their applications. To ko applications kai amfani kai downloading, za su gaya musu. Yanzu kamar nan gurin, ko applications idan kai amfani da shi, za su gaya wa Facebook kan cewa ga application din da wane ya yi downloading, ga application din da wane ya yi amfani da shi. Kun ga nan gurin me sun gaya mana kan cewa wayannan applications din na ziyarce su, na yi amfani da su, shi yasa da gansa a cikin Facebook ɗina. Yanzu misali kun ga nan gurin me suka ce? Daga nan gurin aka ce nan gurin in ka karanta haka, in ka karanta shi haka, za ga me suka rubuta: off Facebook activity include information that businesses and organizations share with us about your interaction with them. Suna faɗa wa Facebook wasu abubuwa, misali mu'amalarka da su, sannan such as applications da kai visiting. Misali akwai applications da kai downloading nasu ko kuma ka je website ɗinsu, duk za su gaya Facebook. Gashi nan kamar a nan gurin kun gani sun nuna Facebook wayannan applications ɗin su na yi mu'amala da su. Kun gani, sai aka ce bayan nan kuma ga website, suka ce hadda website. Kun ga kamar irin su youtube.com video compressor. Kun ga ina shiga wannan website ɗin youtube.com, shi ma an sanar da Facebook history ɗina ne haka. Da kuma nan dai idan kuka duba, ga su nan Panda Resize Compressor waye, ga su nan, and other web applications have shared your activity with Facebook. Sun gaya Facebook ga abubuwanka, sun nuna Facebook abubuwanka. To ya za mu yi mu goge wa'annan abubuwan yanda ba za a dinga sanin wasu history ɗinmu ba, abubuwan da muka yi, ballantana har su gaya Facebook kan cewa mun an yi sharing information ɗinmu da Facebook ko wani abu? Sai ka zo, abu na farko da zaka fara yi, nan zaka zo ka fara shiga manage of Facebook activity. Kun gan shi nan gurin, sai ka zo sai ka shiga. Kana shiga sai ka danna a kai. Kana dannawa haka, kun gani me zai tambaye ni in saka password ɗina na Facebook. Bari in saka. Kai ma in ka zo zai ce ma ka sa password ɗinka. Bari in saka misali. Ina sawa. To yauwa, kun ga ya buɗe mun da na saka. Kun ga gansu, sai ya ce min mai off Facebook. Kun gani aka ce mun gashi nan. Idan ka duba, kun ga gashi nan, aka ce kun ga kamar nan gurin da idan kuka karanta haka, kun ga haka: "This is a summary of the app you visit.
And website you have shared activity. Na yi sharing activity ɗina da su. Kun ga, sai na zo nan gurin, sai in danna clear history. To amma me, sai ka yo ƙasa, misali nan, kun ga haka, sai ka yo ƙasa. Kun ga waɗannan su ne applications ɗin. Kun ga gansu, ga su nan dukansu, applications da yawa ne dukansu. In ka duba za ka gansu da ka ziyarta, su suka gaya Facebook ka ziyarce su, sun faffada Facebook wasu information akan ka kan cewa eh, ka ziyarta, ka ziyarci wannan website ɗin da dai abubuwa haka. To sai ka zo nan gurin, ga guri da aka rubuta clear history. Kun ga me aka ce? Aka ce a nan gurin some of your activity may not appear. Wasu daga cikin activity din naka ba za su fito ba saboda suna da yawa, amma dai wannan su ne muhimmai. Sai suka ce ka zo sai ka danna akan nan gurin da aka rubuta clear history, sai ka zo sai ka danna akai. Yanzu bari mu danna akai. Kun ga muna dannawa, gashi nan aka ce me? Clear off. Kuna gani? Clear your Facebook off activity your account. Here is something you need to do. Aka ce your activity history will be disconnected from your account. Activity din da kai connecting da su da wasu waye-waye duk za a disconnecting, ba za a gaya musu bayanai, ba su da bayanan ka na kan cewa eh, ka shiga website din su ko wani abu. Kuna ji? Aka ce clearing your history may log you out of the vidIQ applications, ko wasu application da na shiga nasu duk zai fitar min da wasu abubuwa haka. Aka ce you will still see the same number of ads on your ads, waye waye. Wayannan da duk wani abu ne kawai dai, ba wani abu ba ne. Sai ka zo sai ka danna akan wasu abubuwan da ka shiga duk zai fitan ma, suke gaya ma. Misali ka shiga wani abun .com, ka sa email da password ko ka yi waye waye, duk zai fita daga ciki. Sai ka zo sai ka danna clear history nan gurin, clear history. Kana danna, sai ka danna akai. Kana danna, kun ga me? Zai goge mai shi. Yauwa, kun gani a ƙasa, gashi nan, gashi nan a ƙasa ya nuna cleared, wani green. Za ku gani ya goge, ya nuno ya goge. To me za ka yi yanzu kuma? Sai mu dawo baya, sai mu zo mu danna akan nan gurin kibiyan nan, dan nan gurin. Sai ka zo sai ka dawo baya. Gashi nan guri a nan, nan gurin, sai mu dawo baya. Kana dawowa baya, sai ka zo sai ka danna akan nan clear history. Kun ga haka? Sai ka danna akai. Kana dannawa, kun gani me? Gashi nan. Sai ka zo shi ma sai ka danna akan nan, akan nan. Ku karanta ku gani: clear of Facebook, your activity will be disconnected from your account, da waye dai. Suna nema bayani ne, duk abubuwan da suke da history din naka duk zai fita a ciki. Babu wani website ko wani application da yake da history ɗinka akan ka shige shi ko wani abu. Sai ka zo sai ka danna akan nan, akan nan gurin da aka rubuta clear history, nan gurin. Kun gani? Kana zuwa kana dannawa, gashi nan haka. To kun gani aka ce your activity has been cleared. Yanzu duk wani activity ka babu wani kamfani ko wani website yake da shi a gurinsa, ballantana zai faɗa a Facebook. Yanzu duk ka yi disconnecting komai, babu wani wanda yake da abubuwan ka na logins, na shiga da kai wani history ko wani abu. Ko shiga aka yi ba za a ga history naka ba, duk ya goge. To haka ake a goge history, saboda wani lokacin yana da amfani, tsaro ne shi ma hakan ka goge, saboda kun san su kansu kamfanonuwan irin wayannan telecommunication din, diyan da kai shige su ko wani abu ko ka sassaka kai rubutu ko wani abu, suna sai da datar mutum. Data ba wai ta network ba, irin information na suna na suwaye waye duka suna hadawa suna siyarwa, suna neman kuɗi da su. Kai kuma baka sani ba, kana nan a zaune. To a bidiyoyin namu kun ga duka wannan abubuwan yana da mahimmanci mutum ya san shi, don kusan mutum kaso 99 duk ba su san wayannan abubuwan ba. Ya kamata a ce kowa ya dinka dudduba wayannan abubuwan, yana disconnecting ɗinsu, kana ciccire su daga cikin Facebook ɗinka ko dai wani abu dai, kana ɗan clearing history da wasu abubuwa. Ga wani kamar more option, shi ma za ka iya zuwa dai ka danna akai, sai ka zauna da kanka ka ƙara dudduba su more option of managing activity. Wasu abubuwan ne daban su ma in ka je ka ƙara karantawa. Kun ga me aka ce ma? Kun gani me? Gashi nan daga nan saman sai aka ce ma you have no, kun ga me aka rubuta? You have no available activity to show at this time. Ma'ana baka da wani activity da ka yi balle wani ya zo wani kamfani ya turo Facebook ka shiga ko ka yi waye waye haka dai irin wannan abu. To guraren da muka nuna muku, idan mutum bai fahimta ba ya mana commenting a ƙasa ya ce wannan abin da muka yi bai fahimta ba. Sannan za ka iya commenting. Akwai kuma a ƙasa akwai group ɗinmu na WhatsApp. Guraren da muka yi ko muka yi faɗi wasu abubuwa da ba ku fahimta ba, still za ku iya bin mu a comment da wasu abubuwa, don group ɗinmu ma na WhatsApp ya kusan cika na, amma zan saka link ɗinsa a ƙasan wannan bidiyon. Ko da ka duba za ka iya ganin duk abubuwan da na koyar da kai, saboda mu samu kyakkyawar fahimtar koyarwar da nake a matsayin na wanda nake koyarwa, kai kuma a matsayinka na wanda yake ɗaukar darasi, a ce kowa ya fahimci juna. Sannan kuma abubuwan da muke koyarwa suna zuwan muku ba tare da irin A cikin sauƙi. Idan koyarwar tamu tana da ɗan tsauri ko wani abu, sai ku gaya mana mu ɗan sassauta kaza ko wani abu dai daidai. Shawarwari kala kala, idan mutum ya shiga duk zai iya bin mu ya ba mu shawara, ya ce mana abu kaza, abu kaza, abu kaza. Tunda wani lokacin dan adam ne, zan iya yin kuskure a wani gurin. Maybe a bidiyon nan nawa ma da na yi, watakila na yi kuskure, amma kai a matsayin ka na dan adam dole dama za ka iya yin kuskure. To ku kuma a matsayin ku na yan kallo, idan kuka kuskuren, sai ku biyo ni ku yi min magana, ku ce mun wane wane wane, abu kaza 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 bai yi ba, ban fahimci kaza ba, ko kuma dai guri da kai baka ba daidai kai ba daidai haka. Tunda ilimi kowa yana da ilimi, wani zai fi wani, wani zaka fi wani, haka dai zaka yi ta gaggani. To da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da shi, sannan ku yi liking wannan bidiyon, sannan kuma ku yi mana sharing ɗinsa. A ƙasa kuma kar ku manta, zan saka muku link ɗin group ɗina na WhatsApp don kowa ya shiga ya bi ni can ya mu tattauna akan wasu abubuwan.
Jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ka danna mu subscribe, sannan ka danna mu ƙararrawar sanarwa, saboda subscribing channel ɗinmu shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwar yi muku sababbin bidiyo. Nagode.